To jama'a, barka da sake saduwa da ku a ɗakin watsa shirye-shirye na BBC. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A yau muna ɗauke da rahoto na musamman kan binciken da BBC ta yi wanda ya bankaɗo yadda ake yi wa matan musulmi na ƙabilar Uyghur fyaɗe a sansanonin da ake tsare da su a ƙasar China. Matan Uyghur da ake tsarewa a sansanin da ake tsare da su suna fuskantar cin zarafi ta hanyar lalata, kamar yadda waɗanda lamarin ya faru da su suka shaida wa BBC. Kiyasi ya nuna dai ana tsare da sama da maza da mata miliyan 1 'yan kabilar ta Uyghur da kuma sauran tsirarin musulmi a sansanonin da China ke ikirarin tana ilmantar da su domin cire musu tsatsauran ra'ayi. Matthew Hill ya ji ta bakin tsofaffin matan da aka taɓa tsarewa a irin waɗannan wurare da kuma ma'aikatan sansanonin. Sai dai muna gargaɗin cewa rahoton ka iya ɗaga muku hankali. Ga Muhammad Annur Muhammad.
Tursana Ziyawadin ta tuna labarin wanda da ƙyar take iya bayarwa. An tsare ta a ɗaya daga cikin wuraren da ake kira sansanonin sake ilmantarwa a Xinjiang. Waɗannan hotunan na tauraron ɗan Adam na wurin da Tursani ta ce an tsare ta ne a wani ƙaramin ɗaki tare da wasu matan guda 13. Suna amfani da bokiti a matsayin wurin ba haya. Wani abu ya tsaya mata a rai, wato maza rufe da fuskoki da ke shiga sansani irin wannan da tsakar dare.
Maza uku ne, ba wai ɗaya ba, uku. Sun yi duk wani mugun abin da tunaninsu ya ba su, ba wani ɓangaren jikina da ba su taɓa ba. Suna ta cizo na har ta kai ga na tsani kallon jikin nawa. Ba wai fyaɗe kawai suka yi ba, a'a, dabbobi ne. Sun cicciji dukan jikina.
Amurka ta bata mafaka bayan ta gudanar da bincike kan ikirarin nata. Ta yi watsi da 'yancinta na a sakaye sunanta don ta samu damar bayyana irin cin zarafin da ta ce an yi mata.
Suna da wata sanda ta lantarki. Ban san ko menene ba. Sun yi ta tura ta a ƙasa na, suna ta gallaza min da wutar lantarki.
An kiyasta cewa ana tsare da 'yan Uyghur fiye da miliyan 1 da sauran musulmi a sansanonin. Waɗannan hotunan da ba a taɓa wallafawa ba an ɗauke su ne a asirce a wani sansanin da ake ginawa. Wata mujalla ce mai magana kan 'yancin addini ta wallafa su. BBC ta yi hira da wani tsohon jami'in tsaro. Shi ne na farko da ya taɓa fitowa don yin magana a kan lamarin. Yana fuskantar babbar barazana saboda hirar da BBC. Don haka ne BBC ta yi amfani da wani don kwaikwayon muryarsa.
Those who were taken inside were locked in a cell.
Waɗanda aka kai sansanin ana kulle su ne a wani ƙaramin ɗaki mai ɗaukar mutum 8 zuwa 16. Akwai kyamarorin da ke ganin abin da suke yi a koda yaushe, kuma akwai littattafai a kan Xi Jinping. Dole su karanta su tare da haddace su da Chinese. Idan suka faɗi, to hukuncin na da tsanani.
Tsaffin fursunoni da yawa sun tsere zuwa Istanbul daga sansanonin. Wasunsu sun ce suna da zaɓin ko dai a ladabtar da su ko kuma a haɗa baki da su wajen yin aika-aikar.
Na yi aiki a matsayin mai share-share a wurin da matan suke. Maza 'yan kabilar Han na China suna biyan kuɗi don su zaɓi kyawawan ƙananan matan da aka tsare.
Wannan ne karan farko da Gulzira ta taɓa gaya wa wani ainihin irin abin da aka tilasta mata yi.
Aikina shine in musu tsirara, in ɗaure su da ankwa a jikin gado ta yadda ba za su iya motsi ba.
Ba za mu iya cewa ko kwamandojin sansanin ko kuma shugabanninsu sun amince da yin fyaɗen ba. To amma mata da yawa da wakilin BBC ya zanta da su sun bayyana yadda maza masu yawa ke yi musu fyaɗe a bainar jama'a a lokaci guda. Ƙungiyar kare haƙƙin 'yan Uyghur da ta taimaka wa Tursane ta je Amurka ta ce sai a baya-baya ne ake samun cikakkun bayanai kan lamarin.
Waɗanda suka tsira daga sansanonin sun bayyana baƙar uƙubar da suka gani, galibi da cin zarafinsu ta hanyar lalata ba tare da yin bayani dalla-dalla ba. A yawancin lokuta matan na jin kunyar zubar da mutuncin 'yan uwansu.
A cikin wata sanarwa, gwamnatin China ta ce ana koya mazauna sansanonin Xinjiang sana'o'i tare da ilmantar da su kan yadda za su guji tsatsauran ra'ayi da ta'addanci. Sai dai sanarwar ba ta yi magana kai tsaye kan zarge-zargen yin fyaɗe da azabtarwa ba, amma ta ƙara da cewa gwamnatin China na ɗaukar haƙƙoƙin mata da muhimmancin gaske. Ƙarairayi da zarge-zarge marasa ma'ana da suka haɗa da tsare jama'a ba su da tushe.
A fili take cewa suna so ne su kawar da kowa, kuma kowa ya san da hakan. Waɗannan matan tasu ta ƙare.
Galibin abubuwan da wakilin BBC ya ji daga bakin mata irin su Tursane ba za a iya wallafa su ba, saboda suna da tada hankali matuƙa. To amma kamar yadda suka ce, zai yi kyau sosai duniya ta san irin abin da ya faru da su.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu akan wayoyinku na salula. Bari mu duba wasu labaran duniyar. 'Yan sanda a Myanmar na tuhumar Aung San Suu Kyi wadda suke tsare da ita tun ranar Litinin da sojoji suka yi juyin mulki. Ana tuhumata da laifukan da suka hada da sayan wayar tafi da gidanka. Ana kuma tuhumar shugaba Win Myint da aka hamɓarar da mulkin su tare da laifin karya dokokin yaƙi da cutar corona. Tuni ƙasashe bakwai masu ƙarfin tattalin arzikin masana'antu a duniya suka yi Allah wadai da wannan juyin mulki. Fadar Kremlin ta wato kare tsatsauran matakin da ta ɗauka na karya lagon masu zanga-zanga kan hukuncin zaman kasan da aka yanke wa jagoran 'yan adawar Rasha Alexei Navalny. Kusan magoya bayan shi 400,000 aka tsare bayan kotu ta yanke masa hukuncin zaman kasan shekaru 3.5 saboda saba sharuɗan afuwa da aka yi masa a baya. Ofishin kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kira ga Rashan ta saki masu boran. Pakistan ta fara yi wa 'yan ƙasar allurar rigakafin cutar corona samfurin Sinopharm wanda China ta samar, kuma ma'aikatan lafiya aka fara yi wa allurar. China dai ta baiwa Pakistan ɗin gudunmawar rigakafin guda 500,000. Ministan shirye-shiryen ƙasar ya ce tuni suka yi odar ƙarin wasu da ke tafe nan ba da jimawa ba. Kusan mutane 12,000 corona ta yi ajali a Pakistan. Shugaban katafaren kamfanin sayar da kaya a shafin intanet wato Amazon da ya shafe shekaru 30 da suka gabata yana aiki zai sauka daga mukaminsa na jagorantar kamfanin. Jeff Bezos dai zai koma ya zama shugaba mai cikakken iko, matakin da ya ce zai bashi lokacin kula da sauran ayyukan kamfanin. Andy Jassy, wanda ke jagorantar ɓangaren kasuwancin na'urori masu ƙwaƙwalwa da kuma shafin yanar gizo, shine zai ci gaba da wato tafiyar da kamfanin a madadin Mr. Bezos. Amazon ya sanar da wannan sauyi zai fara aiki ne a tsakiyar shekarar nan. To sai kuma fagen wasan Premier League ɗin daren wato da ake yi a daren nan, inda Manchester City ta zara ƙwallo biyu a ragar Burnley, ita kuwa ta bata guda ne. Ita kuma wato Leicester ta sha Fulham ne da biyu. A halin yanzu kuma Leeds na karawa da Everton, kuma Everton ɗin na da ci ɗaya, Leeds kuma ba ta da ko guda. Nan gaba kaɗan kuma Aston Villa za su kara da West Ham, sai wasa tsakanin Liverpool da kuma Brighton. To Manchester United dai ta fito a matsayin mai gagarumin tagomashi a tarihin gasar Premier League da aka yi a daren jiya, inda ta zira wa Southampton kwallaye tara a cikin raga, inda kuma aka kammala wasan da 'yan wasa tara sakamakon jan katin da aka baiwa 'yan wasa biyu. Arsenal da Wolves ma sun tashi ci 1-0. Sheffield United ta lallasa West Bromwich ita ma da ci 2-1. Su ma kuma Crystal Palace da Newcastle sun tashi ne ci 2-1. To daga ƙarshe sai kuma yadda aka kuɓutar da wata mota. Jami'an kashe gobara a birnin Stamford na Amurka sun kuɓutar da mutane biyu waɗanda a kori kurarsu ta makale a dusar kankara. Ɗaya daga cikinsu dai ya makale ne a wurin sauƙi kaya, ɗayan kuma yana ciki. Masu aikin ceton sun yi amfani da ruwan sanyi na musamman wadda kuma wani tsani domin kuɓutar da su. Dukkan mutanen suna kwance a asibiti don a kula da su. To za ku samu duka waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara a kan dukkanin labaran da ma wasu a shafukanmu na sada da zumunta da muhawara na BBC Hausa Facebook. Za kuma ku iya samun labari da ɗumi sa a shafinmu na Twitter @BBC. Ta ma yanzu Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku daga nan London.